A yanzu dai sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin kuwa fitacciyar jaruman nan ta cikin shirin Labarina, wato Maryam Waziri, na cikin wani mawuyacin hali bayan haɗarin mota da ya yi sanadiyyar rasuwar ƙanin mijinta, wato Ibrahim Babangida, da kuma ɗanta wanda ake cewa Fadil. Yanzu haka jaruma Maryam Waziri tana kwance a gadon asibiti, inda aka ce ta riga da ta rasa ido guda ɗaya, ta kuma rasa kunne guda ɗaya, ta rasa rabin hancinta, ta kuma rasa rabin bakinta, kamar yadda wannan jaruma, wato Korede, Madam Korede, ta wallafa a shafinta na Instagram bayan ta ziyarce ta a gadon asibiti, har ma ta wallafa wannan hoto kamar yadda kuke gani. Yanzu dai sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daman ɗan adam ba a gama yi mai halitta ba har sai ya koma ga mahaliccinta, domin kuwa rabin fuskar ta gaba ɗaya ya yi damage. Rahotanni sun bayyana cewa tsohon ɗan wasan ƙwallon ƙafar Najeriya Tijjani Babangida ya yi hatsarin mota tare da iyalinsa a kan titin Kaduna zuwa Zaria. Tuni dai ƙaninsa Ibrahim Babangida ya rasu a haɗarin da kuma ɗansa Fadil. Yanzu haka an tabbatar su na asibiti a kwance ana kula da lafiyarsu. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya ji ƙan waɗanda suka rasu, su kuma Ubangiji Allah ya ba su lafiya, amin summa amin.